أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora a kan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin bayani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafifici a cikin annabawa da halittarsa gaba ɗaya. To ƙarshe irin dalilan da shi ya kawo a cikin wannan tafsiri, shi ya ce alal anbiya, mafi ɗaukakan annabawa, maƙaman, a wajen muƙami, Ibrahim, shine Annabi Ibrahim, wa Musa, sai Annabi Musa, wa Isa, sai Annabi Isa. Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, ja'alil miqati, ya zo miƙatinsa, limunajatillahi tabaraka wa ta'ala, domin ya gana da Allah mai girma da ɗaukaka. Wa munajatihi, ganawar Allah da Annabi Musa, inda Jabal Duri, ma'ana a nan duniya ne Allah ya gana da Annabi Musa, a kuma a duniyar a wani waje, a wajen kuma ma'ana a kan dutse, dutsen shine Ɗuri Sina. Amma wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gana da shi, tajawaza sab'a samawati, sai da manzo Allah ya ƙetare sammai bakwai gaba ɗaya. Ganawar Annabi Musa a duniya aka yi, kuma akan wani dutse, amma ganawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da aka tsallake sammai guda bakwai gaba ɗayansu, har ya zama tsakanin Allah da manzan Allah shine summa da na fata dalla, he da ya zama ya kusaci Annabi Muhammadu, ko ka ce Allah ya kusaci manzan Allah sallallahu, hatta kana ƙaba ƙausaini au adna, ya zama tsakanin Allah da manzan Allah ma'ana kamar faɗin baka guda biyu ne kawai, ga Allah ga manzan Allah. Fanudiya, aka kira shi, fi zalikal maƙami, a wannan matsayi, haza a ala. To wannan ganawa da Allah ya yi da Annabi Muhammadu ta fi irin ganawar da Allah ya yi da Annabi Isa. Min munajati Musa, daga ganawar Annabi Musa, inda Jabal Duri, a wannan dutsen Duri Sina. Wa Musa, shi Annabi Musa alaihi salam, akbar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari, fi haƙƙihi, a cikin haƙƙin Annabi Musa, cewa annahu ɗalabar ru'yata. Annabi Musa suna hira da Allah, he ya buƙatu da cewa ya kamata ya gama Allah, tunda yana jin maganarsa, to ya kamata ya nemi ya ga Allah kamar yadda yake jin magana. Ya Annabi Musa ya ce, "Rabbi arini anzur ilai." Allah, ka nuna mun in ganka. Saboda daman shi Allah kan yana ganin Musa, shi Musan ne baya ganin Allah. To shine Annabi Musa ya ce, "Rabbi, Ubangiji, arini, ka nuna mun, anzur ilaika, in samu in ganka." Fakanar jawabu, amsar da Allah ya bashi shine ya ce, "Lan tarani." Musa, ba za ka iya gani na ba. Ganin da Musa yake so ya yin, to ba zai iya ba. Dan shi ganin da yake so ya yi wa Allah, ya ga Allah gaba ɗayansa, da tsawonsa, da faɗinsa, da yanda yake, yana so ya gan shi gaba ɗaya. To shine Allah ya ce, "Lan tarani." Musa, ba za ka iya gani na ba, irin ganin da ka buƙata bare yiwu ba. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, akbarar Qur'an, Ƙur'ani ya ba da labari shi a ganawar Allah da manzo Allah, ya Allah ya ce ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Ma'ana zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ta ƙaryata abin da ta gani ba. Daman ido guda biyu ne, akwai ainul basara, akwai ainul basira. Ainul basara shine wannan ƙwayar idon. Ma'ana basira kuma shine ido na zuciya. Ainul qalbi kenan, shine ido na zuciya. To shine mazala ce ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar manzo Allah ba ta ƙaryata abin da ta gani ba. Wa Musa, anan Musa alaihi salam, yayin da Allah ya yi tajalli da ya ce falan ma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. To lokacin da Allah ya tajalli a wannan dutsen, wa Musa karra sa'iqan, anan Musa ya faɗi ya suma, ko kace kamar ya mutu. Wa karra Musa sa'iqan, anan Musa ya faɗi babu rai, ai makshiyan alai, ya suma gaba ɗaya da Allah ya tajalli. Amma wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya gana da Allah, sai Allah ya ce ma zagal basar wa ma daga. Idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai ƙetare iyaka ba kuma bai kauce ba, inda aka tsayar da shi a nan ya tsaya. Ai Allahu, shi Allah ka ɗaba jami'al anbiya'i wal mursalina. Allah yana kiran annabawa da mursalai ne bi asma'ihim, da sunayensu. Ma'ana duka mursalai da annabawa, Allah kawai sunansu yake kira, yanda ma'aifi yake kiran sunan ɗansa. Kaga baya ƙaddara sunan saboda ya san tun lokacin da babu shi. Saboda haka duk inda ka kai, ba wata barazana ko cika ido da za ka yi masa, dan ya san lokacin da ba ka. To saboda haka shi Allah haka yake kiran annabawa da mursalai. Za ka ji yana ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Adamu, ya Dawud, kulluhum yunadihi bi tajridi ismi. Allah yana kiransu ne kawai da sunansu, baya cewa annabuwa ne. Sai dai mu, tunda mu annabawa ne a wajenmu, shi Allah ya ce ya Adamu an bi ahum bi asma'ihim. Kai in ka zo dole ka ce annabi Adamu. Am kuntum shuhada yishadara Yaqub al Yaqub, kai dole ka ce annabi Yaqub. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilai, dole kai in ka zo ka ce annabi Isa. Cewa wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuh hadaina min qabl wa min zuriyati Dawud wa Sulaiman wa Ayuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kazalika najzi Musa wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin wa Isma'il wal Yasa'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala alamin. Dole ka ce annabi Sulaiman, annabi wani, annabi wani, bara ka ce Zakariya ko Suleimanu ko Dawud. Allah ne zai iya kiransu da wani. Da Allah ya ce ya Musa inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kuz ma taka min shakirin. Dole kai ka ce annabi Musa ya ce, bara ka kira yanda Allah ya kira ba saboda ladabi. Ya Nuhu qal jadaltana fa arsalta dilalana fatina bima ta inna kunna min sadiqin. Dole kai in ka zo ka ce ya Nuhu. Ya Hudu ma jitana bi bayyana, dole kai ka ce annabi Hudu. Ya Salihu qad kunta fina marju, dole kai ka ce annabi Salihu. Ya Ibrahimu a'rid an haza, dole kai ka ce annabi Ibrahim. Ya Lutu ya rasul rabbik, dole ka ce annabi Lutu. Ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, dole ka ce annabi Shu'aibu. Yusuf ayyuha siddiq, dole ka ce annabi Yusuf. Ya Zakariya winna nubashirka, dole ka ce annabi Zakariya. Ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa, dole ka ce annabi Yahaya. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, dole ka ce annabi Dawud. Amma shi Allah gaya yake kira. Dalili, duk girman sunan bayansa shi ya kago su. To saboda haka yake kiransu da sunansu gaya. To amma mu dole ne mu kira su da annabuwa na annabuwa ne. Ya ce to a nan ma Za ka gane fi manzan Allah kan sauran annabawan, li'annahum, saboda su annabawan, ala jalalati maqamihim, bisa girman matsayinsu, kulluhum, dukkaninsu, abdullahu fakat, dukkansu bayi ne kawai. Shi yasa yake kiran su wane wane wane. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amma manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, fama da ahu bi ismi, Allah ba ya kiransa da sunansa ya ce Muhammadu ko Ahmad, a'a, baya ta. Walau marratan wahidatan, ko da sau ɗaya, sai dai ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal mudassir. Sai dai ka ce ya kai wannan, ya kai wannan annabi, ya ayyuhal mudassir, ya kai mai wannan lullubuwan. Zakara ismuhu fil Qur'an, je huɗu ne ya ambaci manzan Allah da su dan ba da misali. Lahu, saboda cewa shi Allah lam yazkur, bai kira nan nasa ba, la na arifa hazal kalkal azim, bara mu gane wa yake nufi a inda yake hannunka mai sandan nan. To shi yasa ya kira a waje huɗu, amma duka ishara yake, wane na, wane na, wane na, wane na. To da bai kama sunan ba, halitta ba za ta gane wai da wa yake ba. Shi yasa fa zakara he ya ambace shi, amma wa ma zakara, Allah bai ambaci annabin ba illa wa qarrana ma a zikrihi a risalata, he ya jingina masa risala. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad min qabl. Bai kira Muhammadin kawai ya shiru ba, ya ce wa ma Muhammadin, ya ce illa rasulun karkar, ya ce manzo ne ba. Bai kira sunan ya shiru ba. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda, yana kiran Muhammad ya ce to Rasulullah, ya jingina. Ana Muhammad aba a rijalikum walakin rasulullah, kai da ya jingina annabta, walakin haza farqu ma bainina wa anbiya qablu. Wannan shine bambancin annabinmu da annabawan da suka zo kafin sa. Wa haisu, yayin da na Qur'an, nassin al'ani, annahu, cewa shi faddala ba'dul anbiya'i ala ba'd, ya nassanta fifikon annabawa a cikinsu. Wa shahadna fada'ila, idan mara ya ga wannan fifikon a cikin Alkur'ani. Wa hazihil hujjaji, saboda wa'annan hujjoji damigatun, ma'ana koyayyu, ala kauni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bisa kasancewar manzala abdalul anbiya, shine mafificin annabawa. Fama yushaku, babu wani mai kokanto fi abdaliyatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cikin fifikon manzo Allah. Daman mutum ne aka samu, mutum ɗaya ne aka ta samu a cikin al'umma ya ce Jibril ya fi annabi Muhammad. Shi ma da malamai suka yi masa raddi, ya gane, ya ce ya tuba, ya dawo da hakan wannan magana. Jibrilu ba annabi Muhammadu ba, duk annabin da ka sani ya fi Jibrilu. In dai ko ba mursali ba ne, babu annabin da ba a sama da Jibrilu yake. Shi kuma Jibrilu ya kan mutumin da ba annabi ba. Misali yanzu idan aka cire Jibrilu da Mika'ilu da Azra'ilu da Israfilu, to duk sauran halitta kuma Abubakar ya fi su gaba ɗaya. Abubakar fi su gaba ɗayan halitta, Allah ya fi su. To amma shi Jibrilu kowane annabi ya girme shi. To shine yace babu mai kwantan fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa mallam hazal Qur'an, in wanda bai yi imani Qur'ani ba, aka raja dini ma shi wanda bai yi imani da Alqur'ani ya fita musulmi magana ke. Shine yace ya gama sharhi tilkar rusul da ba'dahum ala ba'd min malama wa rabarahum, da shine nan shekaran jiya zuwa. Yace wa ataina Isa ibn Maryam albayyina, to ya ba wa annabi Isa Maryam albayyina, ana hujjoji, tunda shi ba shi da uba ba za a danganta shi da uba, dai uwa kawai. Wa ayyadnahu, a ce kuma mun karfafi Isa, wainahu, mun karfafe shi, bi ma'ana bi ruhil qudus, a tsarkin Allah. Jilu shine mala'ika, yasu ma'ahu haysara, duk inda annabi Isa yake to Jibrilu yana tare da shi, duk inda yake yana tare da. Dalili, ka san tun a ta sama shi a ta za ta yi wanka, tana ɗaga kai ga a kusa da ita.
Qalat ni aqul rahmanu minka in kunta taqi. Ni ina neman tsari gare ka in dai kai mai tsoron Allah ne. Yace ki bar wannan. Inna ma ana rasulur rabbiki li habalaki gulaman zakiya. Ki bar wani aquza aquza, Allah ne ya aiko shi. Yeta a ajihun buja shike ɗau Isa. To bayan an aiki ma inda iya Torilu yana mar escort. Yana tare da shi. Saboda da hasa a cikin ai to duk inda yake suna tare. Allah ya ce wa ayyadnahu ruhul qudus, mun karfafi Isa shi ma da tsarkin Jibril. Wa sha Allah, Allah ya so hadan nasa jami'a, Allah da ya shirya da mutanen duniya gaba ɗaya. Aktar lazina min badihim, da ba a kashe wa'anda suka zo su ba da bayan manzo in ba da ma ja'adhumul binatu, ba dalilai sun zo musu, liktilafihim, saboda saɓani, wali aduhum, da batan shashi shashi, walakin talafu, sai dai al'umma ta saba lima shi'atihi, saboda haka Allah ya tsara wa bara a tafi akan ba wa'annan nan, wa'annan sinan, wa'annan sinan, duka wannan ya ce da abin da Allah ya tsara. Faminhum, daga cikin mutane, man amana, akwai wa'anda za su yi imani, sabata ala imani, ko mutum ya tabbata akan imaninsa. Wa minhum, daga cikin su, man kafara, akwai kuma wanda zai fice kan nasara, su nasaran ba da bayan annabi ya tafi kuma suka kafirce, suka kama wani shirme daban. Walau sha Allah, da Allah ya so, maktataluto, da ba a kashe ba ta akidan, domin ya kar maganar ne ya sa mai ta. Walakin Allah ya ma yuridu, yana ta abin da ya ga dama ne, tawfiqi sha'a, ya da wanda ya imani, wanda Allah ya ga dama da lassa ya shirye, wa man sha, ya tabar da kuma wanda dama nan kuma da adalci, dan bara a ce zalunci ba, ba a gina wa Allah zalunci saboda yansa. Yanzu mutum ne yana da gidan ya shiga ƙwaya 10, yanzu za a ce kai azzalumin uwar azar da ka ɗauki, amma kai kaza da za ta yi koyon shawarce ka sa'a ka ta yi ka ɗau, to kula shi kirkiri mutanen ɗaya kayansa. To saboda in ya ɓatar bisa ne kawai da kuma ya to bisa falalarsa ne yadda shi. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku wa imani, an fi ku da biyar ku nakum cikin da zakanta ku zakata huwa da min qabtin an ya tiya yomu wani ya zo muku, ai labai fihi, da babu beli a cikin rana, ba sa babu beli a duniya. In ama ka za a iya karo karo yanka ya baba a haji a hudda, in ka rikici wasu a biya su a jan kicin, tunda cin ne ya kama ka. To wacce rana babu beli shi ba cin hanci shi dai Allah shi dai daman gaba kuma an za su ki saboda kuke siya biya. To duk abu yanzu sayan abu ya ci da kuɗi ya ƙare, he dai a ciyar da kai mai daɗi dan fala, ko a ciyar da kai mai dan an ciyar da mai zai ta mai daɗi ko mara. Ya ce yomun lafi da babu fansa, wala kuma abokantaka babu wata sadaka da za ta amfanar da wala shatun kuma babu ceto gairi nihi a yi to tare da ba zai ba wa za yo ya mace wani ma'ana ranar kiyama. Wa firuna su rai bil wasu kafin ga Allah aw bi fahim ko da Allah ta gare kai an yadda Allah sai yadda annabi dan aika ne, sai yadda alqur'ani zan Allah si la si yi si aikin haji suka ce ba, to wannan sun zama rai alkafuna ka ce abin da farla musu a ce to humu zalimu, wannan su ne afka, humu zalimuna su ne azzalumai. Kula ma mai sai alhamdulillah, godiya ta tabbata malakul azzalimuna humul kafiruna, da bai gabatar da zancin kafircin ya ce wal kafiruna zalimuna, ya suka ce dan ba kara abu ba ne ba fa Allah wajen da ya ce azzalimuna humul kafiruna, to da matsala wanda ya lema to zai cikin wanda laifi ka san zalunci yanzu kofin ƙarfi kai to zai to shi da a farko zaluncin aka ce zalimai ne kai mutane sun shiga dai cuta kawai he ka dan cuku-cukun da amala he ka zama kafiri. Shine malamai suka ce to mun gode wa Allah. Allah ya ce kafirun zalimu, kafircin farko musulmi zai yi zalunci, zai iya cuku, zai dan yi kyautawa, kuma na cikin gidan musulunci nemi Allah ya ta gafarta saboda nan kafiri ya fito. Bal alkafiru hum zalimun, kafirai su ne zalimai. Ibn ya faɗa a cikin tafsirin Ya ce Ibn Hatim Ata ibn Dinar qala, shi Ata ibn Dinar ya ce alhamdulillah ya tabbata Allah alqala wal ya qul zal kafir ce wannan ya ce a wajen adatul qur'an adar alqani ka kasasa dan ya ɓaci ta yazkurul ahkama, to he ya ambaci hukunci kuma in ya bada ta kaɗan ya bada hi kamar ya fito hukunce hukunce an tam ayi magana kin haji jifa da sauran ya gama, ya zo magana yaƙi a cikin mai arma, ya zo magana akan shan giya, ya zo yi magana akan mace mai haila, ya zo yi ma akan shika, ya zo yana akan ba duka yi magana kan shi da nan ya shiga tihe tare sannan ta mutane bani ila buyan wilkin su dalu sauransu. To ha to shi Allah ke in ya faɗi wannan he ya sa saboda al'adar Adam shi bai da abu ɗaya ba. Shi Allah ya yi Adam shi ba ya jure abu ɗaya. To shi yasa ana zo a sufara in an wuta an faɗi wuta ya san tsoron to he baya da aljanna he su. To shi Allah in da tarihi he ya fara kafin hukunci saboda shi dan adam yadda shi yake gane Allah ya halitta surul ahkama he ambaci wa tauhida ma he ambaci li'anna sa shi haƙuri ala in wani kan abu ƙwaya sun abu da mai halin dan adam ya bi ko abinci ne ko abinci ne dan adam baya iya haƙuri. Yanzu a yi shekara 5 kullum za a yi maka sana da fadara da shekara 5 miya ita ka kar kuɓe zaɓa shekara 5 ɗin nan ka ji ka to shi Allah halicci adam ɗin wannan a bi shi yasa Allah ya san masa a wa'azin in aka tafi a layi ɗaya ba za a samu kan. To shi yasa Allah san yake yi san hibal inta su adam su tar a ciru zuwa hatta ila da ci ne ma fita da zuwa mutane azumin nan ruwan sanyi lokaci kuma haga shi ake buƙata ruwan za ke buƙata ta sutura wani lokacin wani gare yake sa wani lokaci a fara za a sha dan adam dai sanje sanje da sauran ta ne ciki wani lokacin a ce sandar za a sa duka dai dan adam haka wajen abincin ma daga wannan ke wannan wannan duka kwanciyar ma haka ya ga a mun shimfiɗi a waje duka dai bi adam take ba ta iya jure ne launi launi ko kama ne da ya ka yana da kala 10 set 10 ya zama duk kala za ka samu daban mata kaza kala kaza ne amma zai iya ɗinka set ɗinsa 20 da ko dijaye da yan wuta zai ko baƙaƙe ba zai yi ba za ka samu sanje daban daban in ya sa duka a dahu shine daɗi a haɗan da sanje sanje shi yasa Allah yake masa alƙur'ani fa ja'anu he ani ya kaza hakan ya tiki zo da ta summa yati bil ahkami hukunci sun tauhidi na ka al bil tauhidi ya tauhidi hazihi al a'zamul ayati fil qur'an. Wannan da za a ta yanzu ta ce mafi a cikin Qur'ani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce Adam sai bashar shi mu gaba ne wa sayyidul arab shu larabawa ne wa ayat kursi sayyidul ayati ita ce shugaban ayoyin alqur'ani. Sulaimanul sayyidul faris Sulaiman shugaban Farisa Bilal sayyidul shiyati shi Bilal na shine shugaban mutanen Ethiopia. Wal jum'ati ita ma sayyidul ayyami ma'ana ita ce shugaban naki. Aka Suyudi ya kawo a jami'in juz'i na 2 hadisi na 450 wa qala maza ce abdul qur'an ficin ani suratul baqara suratul ma'ana su 110 na nan gaba shugaba a sorin suratul baqara ce wa dalu ata mafitin ayo kuma ayatul kursi ita ce ayatul babu ayar da kai ayatul kursi. Azan sallallahu alaihi wasallam li hadhihi al-kursi kamanat min tauhidi ma tauhidi ma kamanat ayatun ba al'ani tauhidi kamar ayatul ta zo da shi fi kam ina kallin kullaha fi tauhidi ta da ka dukkan su kuma a cikin tauhidi ne baina mal'ika su kana kilasi fi kalimatan ya shi kalma guda na.
الله لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء السماوات والأرض وهو العلي العظيم.
Al shi ayat ta fara da Allah ne gaba ɗaya kuma sunan bai wani sama da wannan shine Allah. Misali kan wani sunaye na Allah ai wanda yake iya yake ba wa nan malamai An ba wa sarakuna gani, an ba wa alhaza, duka akwai sunayen da aro. Akwai sunayen kuma da ya manzala aro. Raqum qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun ma anantum sun alaikum bi mu'minina ra'ufur. Wannan sunaye ya manzala. Sunaye ba suna a cikin sunayensa ya ba wa annabi sabai a wanda hatta a qul huwa ahad har ya manzala shi al istisqu la takuna an wa rasul yaqukum fiikum ba manzo Allah, amma banda Allah. Wannan suna na jalalarsa ne kawai. Kana ku bayi ne. Ce to shi la ilmu zai sani ne zatin Allah alwajibul judi, wanda shine wajibin sawa mustagani an kulle masu wa, wanda ya wadatu da komai. Allah ba shi da kowa, ba shi da farko. Amma yanzu dan isa kake gani, idan jama'a suka yi mar tawaye, to ya ƙarshe ma dai a ƙasar ne a ce shugaban su, a ce ba wanda zai ƙara sayar mar jefa ne, wanda sayar mar ba tela mar ɗinki, mutuwa zai. Kuɗin nasa ina? Babu. Shi Allah baya buƙatar kowa, kowa baya buƙatar kowa. Shi haka Allah yake. Allahu ke almuftaqiru ila kulli ma, duk wanda ba shi ba kuma yana buƙatar wajen, yana buƙata wajen Allah. Allahu shi Allah wa huwal ma'budul haqq, na shine bauta gaskiya. La ilaha illa, ma'ana ba bai la buda wujud illa huwa, la ma'buda ba bauta bikin da wujudi cikin samuwa, babu wani bauta da hayy, shi rayaye ne, addini tabbatacce ne, alƙa zaji da'ima na shekarun da tun shekara biliyan 100 tiriyan 100 iya rige ba tuno akwai lokacin da ba shi yasa ya ce kar ku yi tunani cikin ku yi. To dan ka tuna yayi komai, yayi komai, to shi ya ne da na ya zo ina mutum Allah ya tafakkar kalki wala tafakkar kalki illa an ce ta no yi ahal lisan ta gaba ɗaya ka gaba inda aka to ba aikin ka kafintoci ma he ka ba su da za su yi he ta silin duma da kusa in an haɗa yin gaba ɗaya ba guduma kin ba zai to shi Allah kai ni an halitta sa ya ce kar rufafa a cikin za ga matsala. To dan kuma albaka zazze ne ba an badan to abadan na ma kai kawai sai abadan kuma musamman da musamman aka zo to wannan haka za a kawai shi kenan shine wasu shine alqayyum kuma shi tabce almubalighu qiyam da ya matuƙa cikin tsayuwa bitir kalki ma barbare halittarsa. Duk abin da ka ci a duniya Allah yanzu ka shi yau Allah to an haɗa kuma ƙwaya da ya ci Allah ya sani. Loma nawa ka ci ya sani, lomar aifa tuwanta ya san kwasara nawa ta gero nawa za ta doya na saiwar do nawa ne ruwa a dugo za ka sha abin da ka kashe sani adadin yadi ba da ka har ka mutu ya gama ɗinka ka kawo za ya ni na ad nawa za ka saya ya duk abin da ka biyo za na shi abun a da kuɗin da kuɗin ji ya sani ya gama da halittarsa gaba ɗaya. Babu abun da ya masa sabo halittarsa. Amma kai yanzu kai kamar me zai zama za ka yi shi ya ji ɗin ya kyawan in ka shi ya bai ji ba kuma ya bai jin ba. To shi Allah da ya zakara Allah mata la ka wala shi Allah mai girma la ma'abuda bi haqqin ba wani abu za a tawa koma ili yanda yayi ba jin wani kuma yake kula ba a wani ka bautawa kawai dan ba da ya taya shi yanka kuma abu kake shi duk abin da kake sha shi yayi saboda hatta kai kan da yayi ka je ka ciyar da kar ka ga leburan za ka je ka yi kasuwa ka auno shinkafa ta kai shinkafa shi yana da mutan to ke shi ne uridu min rizqin wa uridu an yi ba shi da kamar nema su yi musu da ba ya kai mu haka ga da za mu ci abun da mu sha ga za mu sa to ya ba da ya taba a cikin nan to ka yadda wallahi ka hada da wani in yi masa magana amma da bai su ba a A cikin hidimta masa haɗa wani a ciki. In nasa ne shi ɗai ba da wani a huwa hidul. Wannan to shi shine na amma na ko musulmi ne. A tauhid ala maratibin tauhid shi ne la ishrun ya ila da ishrun da wala hubbun ma'ana ta ƙwaya walu lahulu ya kama tana kamar farkon ba shine ba da yake ana shine mai shi ya bukatu da yawa. Ko ƙwayar ma idan an tawa abun da za ta yana shine mai. To musulunci kunnan ne shi akwai bawo, akwai ƙwayar ƙwaya shine mai lubuwar zai ƙwaya shine mai da yake kwashi allazi ya kamina lubbi wanda ka fitar ƙwayar shine mai. Tauhidul mati tauhidin kowane musulmi shine la ilaha babu Ubangiji sai Allah, ko kuma la ilaha illa huwa, babu sai shi. Wannan shine tauhidin ko saboda zulma ga'ina an tabaraka wa so sun ɓuya ne daga ɓuya ganin Allah ya wai suna wani waje sun ɓuye shi. Tauhidul kafi tauhid wanda suke mal wancan shi tauhidin wanda kan muqamul islam muslimi musulmi tauhidi ne shi la ilaha huwa wahid kafi kasa shi da suke muqam mu'minu mu'mina. To shine la ilaha illa anta shine tauhid. Annahum cewa su haduna ma lahi tabaraka ta'ala su suna da Allah. Duk ka zo za wuce mutane musulunci. Assalamu alaikum ɗin nan ma'ana lami hadir suna nan ba ka gansu ba lama in shi ai cewa assalamu alaika kan lalul hadir yana ban to shi la ilaha illa ta tan nan kamar alamu ka ne a ji kamar assalamu anali ne wa an ne to da kuma aduna Allah ta'ala su suna da Allah azal wannan ne ƙwaya la ilaha shine la ilaha shine wa tauhid katil kasati tauhid kasata wanda ke ana akbirni lisan alisan Allah ka antara fa in lam takun tara fa innahu yara. To wake kan wani matsayin an yafnu annabi kare kansa ya sha asma tauhid ya tauhid ne min wai ka wanda ya daita shine la ilaha illa wani ubangi ne tauhid tauhidin su ba sa sai da aka harbe shi a yaki za a cire kifiyar ya gaga guri saboda ciwo. Suka ce a bari da aka ta Allah ke aka sa wuka a tsaga wajen aka yi da ya aka mu alai ke miƙe kafar sai aka ana sa maka ji ba. Wannan shine ya ƙarar da kansa a cikin Allah da zai sai shi bai sani kamar yadda bani Isra'il suka annusu falamma nahu akbarna aydiyahunna wa ha illa ma haza bashara in illa ka san dai a halce kam lokacin da ka ba nan ka na baka na biyu kam zaka ji na uku amma haka yanke hannun su gani to wanda a lokacin sun yi fanti annabi he suka dawo cikin su he suka sun yanke hannunsu sun samu rauni. Shi da ya yi wannan ma'ud tauhidin wahid ya jin tauhidin ne ba yake faɗa ba, yana abun ne da ka cewa la ilaha illa ana, Allah yana cewa babu wani Ubangiji sai ni. Da wannan kalmar lan ya kallam ba ne magana haka tauhidin idan kai wannan kaltafin abin mu to akal Allah ne yana da harshe amma ba shi yayi ba shi kawai an kai ne amma ba saboda ƙarfin kana da kalin shati kamar yadda Allah yayi magana a harshe fi haƙi Musa din Annabi Musa Annabi Musa tashaja yayin da zo wa bishiya kanu ya da ya bar wajen bishiya da yar an aibu ma kuma ga sanyi yayin sun hanya ya hango ya tunara ya hango ya ce to ki jira na ana haji ko mutum ne masamu shanya to.
To ashe Allah lokacin yin ba nafta Allah ne wannan danja ya matso ya masa fara ka tuba kanka waje tsarki cikin jifa. To yayi marna a ƙarshe ya ce kuke ji dai mar bayanin ita take da wannan in rabbu bushi ubangi can la illa babu ubangi ba ka bauta mu waki misal zikir sai da sallah kuma ambato anan aka da salar ya dawo ya dan matarsa nabi kin ga can din can da anka. To idan a zai yi ma da har da bushi da har bushiya falat inni ana bishiya ce ubangiji. To kana la ya ala lisani shajarai eh Allah zai yi magana da harshen bishiya, to fanyan dik lisani a aula to ana harshen ni shi ya bishiya dan ku bishiya dan Allah, dan ita bishiya ba ta da takalifi, ko a sare ta abun wuta da ita, ai turmi da ita, ko ai tabar ita, ko duk ai abun da za a yi da ita, amma da matsayin sa ba. Dan kuma fa bai ko duk da ba ka ɗauko suratu da kara, dole ne ka dole ne ka faɗi wannan. In baka faɗa ba a wajen, to ba ni zan tili ta harifi ka san jama'a dole faɗi abu da bishiyar ta faɗa wajen. To lokacin da ɗan santan ko kan Qur'ani kake, to a lokacin da ka faɗi wajen, to Allah ne ya ari bakinka ya faɗi wajen da ka wuce wajen ya barka. Amma ba ka isa ba. Lokacin shi ya ari ya a can karanta wajen da ka wuce wajen aka ɓaci wa mala'il indal ammati ma abu da bin suwalla, babu wani abun bauta da haƙi sai Allah. Wa ma ila illa indal muridina kan muridai ma ku haisu abun fa das lahum, saboda su karata sun fa Allah ne idan ayin na duku sun gaskanta fi am cewa la yaksuna ghairal hadaratu bisu mai bahi Allah, cewa su dahum illa su da manu Allah. Wa tauhidul lina tauhidun da wasu ma'anarsa la ilaha illallah indahum, ma'anar la ilaha indahum dan su la mawuda bi su wallahi babu wani an samarwa, babu ta da gaskiya sai Allah. Kum yakuna illallah la illallah. Ka san wannan rafai guda bakwai, la ilaha illallah Muhammadu da la din da ila din illa da illa din dun bayani muran Allah ne duk da kake. Allahun shine asalin muradin la ilaha illa Allah. To Allahun shine asalin muradin da nufi ba to Allah komai shirki kalma kullu unasin masharab, ko mutane san mashaya kowa ya illa lake ri in ala ila ri ya illa ake ri kake riƙe in ila illa kake riƙe, kowa ya riƙa matsayin sa. Wa ayatu wannan aya fi yakirullah akwai an a cikin shara ma sabatatin 10 zahiri tsakan abun to a bayyane wadda miri da abun da yake koye. Allahu ilaha huwa hazisu sunan la ilaha ismu hayyu qayyum la ta'kuzu damiru la takuma labi ne da yake koma ga Allah. Natun wa nau ma fi sato ma fil anasun ya gengedi wala bacci lahu ma fi sati mai nasa ne wa ma fil ardi da ma ya gani ma ya rage wasu matin da ma ya rage komai ba duk sani. Addamirun a'i ilai wannan lamiri ne koma zuwa ga Allah. An zalla yashfa da ba wanda zai to a wajensa ne like shi ma ya koma zuwa illa bi izni ya alamu ma bayin wa ma fahum wala yudu bi shin ilmihi wa ma an ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ya sani huwa shi ma baina aidihim gaba gare su wa ma fahum da yake su wala yudu bi mihi babu yake da Allah billahi tabaraka wa ta'ala. Wannan ma yana koma zuwa Allah. La ma sha wa ma abun wa kursiyyu samawati wal arda ma kursiyuhu kursin Allah sai a yalwa samawati mai wal arda kasai ya yuduhu nam aidu ilai wa udu ya gajiyawa kuma kiya sammai da ba jiya da kula da su. Dan fa'il dar da mustatir aidun ilai wannan iri ne mustatir aidun da ya koma zuwa ga Allah. Wa huwa kuma shine ɗauki al'azim ma'a mai girma. Hazihi wannan 17 su ne 17 isman suna lillahi ga Allah ayatun wahidin alqaya da fil an baraka samu cikin alqur'ani ba ayatun cikin ayatul Fali saboda ne a azamul ita mafi ayoyi a Alqur'ani a tafifici lai illa fi Allah tabaraka ta'ala bai kasance ba dai a haƙƙin ijala mara da yufaddila bi gairi fa duk wanda yake nufi ya ga dan Allah ya riƙe girman sa. Sun yayi alhamdulillah, ba wada daidai, Allah ya ba mu rana ba kuskure
Ita farko yana muhimmancin ta gane.
Daga ya ya fara.
Wannan mai tambaya na gaba tana tambaya akan a zahiri da ya aika abu daga baya sai ɗayar ta amma ya dawo ya ta masa abu shi da abin da ya haye ni.
Eh, ba wani nan daman wallahi ya ne ko da ya so da lala sallallahu ya faɗi cewa da'atal makhluqi ma asiyatul kafir, biyayya ga abun hali cikin saba wa masu ya dace da abu Allah hana ne, to kaga shi ba hannu akan ya yafa wannan. Ina fan gane bambanci. Idan abun da Allah ne yana he aikata shi ma mun wa'azi mata, to banda yin he kuma ta to yanzu ba sa take nema ba Ubangiji. Haƙƙi ya shafi shi da idan kawai nan kun ya ce ya yafe mata kayan akwai abun alban ya ja sa ya zama an fahimta nan bambanci.
Tana da Allah menene niyyar al'allar?
Ai alwala duk alwala ce kawai. Da lokacin da ta zo ta yi ni na waitu sunan wudu'in nan wanke hannu ke ta zo fiska watul fara'il wudu wanke shi ke, ai duk abu ɗaya za ta yi.
Wannan aka yi tana wato ya ya ga a sallar walaha kuma wato ya kamata wurdi.
Ita ba ta sun su. Na farko dai bayan ta yi fata duk surar da ta ga mata za iya karanta ta ta karanta shi, amma a ke ce ta da wata cewa kaza ce ta fi ta karanta akan wata. Kowace su karanta bayan fata yi addu'a kuma na ne a kira ta hasana wannan addu'ar shigar mata da komai na biya kuma shigar mata da na lahira. Ta faɗi rana a fi has wa bil ata ina zatun da za tunani ta kira shi ko bata kira shi ba, Allah ya shigar mata da shi yana ciki.
A kan kalla wannan tana ƙara tambayan cewa shin wurdi ne samu da ta asalin za ta yi?
Bayan sallar abinda ya faɗa ranar Juma'a shi ambatan Allah. Fa qudiyatu salat fanta shuru fil ard wa taqullah waskurullah kaseeran lakum tuflihun. Ta qudiyatu Allah bayan kun yi sallah fanta fil amma nan kuma na ba ne na a ce kuwa cikin duniya ta goma je ku kuɗi wa ku biya ku ita sa kuma ya kwanta ba Allah da kai wannan ta bai ba Allah ba ne. Idan rana ta fi can Allah ya waskurullah kaseeran ko amma da yawa da kun kuna domin ku rabota saboda za a ɗau sati. Ranar faɗi kana ambata to aikin satin ka ya cika. To he haka ba zai tambaye ka. Bayan umarni ne na habbanci bayan juma'a baya ana iya ambaci Allah raka wata yawa saboda kada ta da la ilaha illallah.
Nan kuma kan kalla neman addu'a saboda ɗan ta ɗan ɗauke ɗauke to a yi masa addu'a Allah ya
To Allah ya shirya shi, Allah ya raba shi da abun, Allah ya shirya.
Kamar Allah ita ma ta hadiya su shehi da sauran al'umma a addu'a wa iyayenta Allah
Ya gafara musu, Allah ya gafara musu. Karanta mata tilfati kafa ɗaya ɗaya musu hadiya ga musu.